سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raƙawar Aswab. Yau za mu shiga karatu na 97 wanda muna cikin matsala ta 34 a wannan littafi na Raƙawar Aswab, shafi na 415, wanda har yau muna cikin ba da amsa kan tambayoyi guda 10. A karatunmu na baya mun fara, mun shiga matsala ta tara, ba mu gama ta ba, wadda za mu ƙarasa ta insha Allah a yau. Wadda a wannan matsala tara yana tuhuma ne ga Sayyidina Muawiya cewar mai kasala ne, yana yin wuturi da raka ɗaya. To amma karatunmu na baya ya tabbatar da mun jero sahabbai tun daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, da Sayyidina Aliyu, da Mu'azu dan Jabal, da Sa'ad ibn Abi Waqas, da Abdullahi bin Mas'ud, da Ibn Umar, da Ibn Abbas, da Abu Ayyub al-Ansari, da Abu Musa al-Ash'ari, da Abu Darda, da Fudala, da Huzaifah al-Yaman, da Abdullahi dan Zubair. Duk waɗannan arawaito sun yi su wuturi da raka'a ɗaya. Sannan mun rawaito ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa cewa yayi wuturi da raka'a ɗaya. Saboda haka wannan zance nasa ba zai karɓu ba, wanda shine karatunmu na baya. To, da yake wannan matsala tara ya tara mata abubuwa guda uku. Ya faɗi cewa na Khadija, Allah ya ƙare da gare ta, ba a faɗi falalata a cikin littafin Manaƙib ba cikin Sahih Bukhari. Ya faɗi cewa Sayyidina Imam Bukhari ya soki Abu Talib. To wanda dai yana cikin wannan matsala ta tara, to shine za mu ci gaba yanzu. Wa amma za'amuhu bi anna al-Bukhari, amariya wanda ya cewa wai Bukhari khafa min Bani Umayyah al-qatla, wa ya tsoron kisa daga Bani Umayya, aw darba, ko ya tsoron ka a doke shi, fa zalika, dan haka ne ma aure da sai kawo Imamu, wato Sayyidina Muawiya, fi kitabul Manaqibi, a cikin littafin Manaqib nasa, fa huwa jahalu min al-qa'ili, wannan babu shakka jahilci ne daga wanda yake faɗa. Fa inna mulka Bani Umayya, domin mulkin Bani Umayya in qada bi qatl Marwan al-Himar, domin mulkin Bani Umayya ya kare da kashe Marwan al-Himar, wanda shine ahir muluki Bani Umayya, ƙarshen sarakunan Bani Umayya a shekara ta 136. Wal Bukhari, shi Bukhari kuwa wulida, an haife shi sanata a 40 40 wa tis'ina wa mi'a, shekara ta 194 aka haife shi. Fasabata, sai tabbata baina anna baina inqida'i da wata Bani Umayya, cewa daga lokacin da Bani Umayya ta kare wa wiladatul Imam al-Bukhari, da kuma haihuwar Imam al-Bukhari, sai ya zamanto a lokacin, wato sai tabbata isnatani wasu tuna sana, shekara 62 ne. Wa amma alqawlu, amma kaga magana bi annal Bukhariya, wai cewa Bukhari shahada ma fu ila bin Nasa'i, wai ya ga abin da aka yi wa Nasa'i, wal Hakim, kuma ya ga abin da aka yi wa Hakim, fa qawlun ajhalu min al-awwal, wannan nan ya fi ma na farkon jahilci. Kaga wancan na farko cewa wai Buhari ya tsoron Bani Umayya, bayan Bani Umayya ta kare kafin haihuwar Buhari da shekara 50 da 62, an gane ko? To wannan ƙaryar da yi yanzu kuma ta fi waccan jahilcin, wannan ya fi wancan fitowa fili. Me yasa? La'annan Nasa'i, domin shi Nasa'i tufiya sanata 330 wa mi'a, shekara ta 303 ya rasu. Ya'ani yana nufin ba da wafatul Bukhari bi 47 sana, bayan Bukhari ya rasu da shekara 47. La'annan Bukhari ya don shi Bukhari tufiya, ya rasu sanata 50 ay 60 wa 50 wa mi'ataini, shekara ta 256. Fa kaifa yara ma su ne abin Nasa'i, ya zai ga abin da aka yi Nasa'i? Wato yana kwance a kabari ya ga abin da aka yi Nasa'i kenan, sannan kuma ya dawo ya rubuta abin da ya rubuta. Kaga wannan wasa ne da hankali. Wa ammal Hakim, amma Hakim kuwa fa abada min zalika, wannan ya ma baka wannan nisa. Fa inna wafatahu, domin wafatin Hakim kana sanata 50 wa 400, shekara 405 ya rasu. Yani ba da wafatul Bukhari bi 49 wa mi'a, bayan Buhari ya rasu shekara 149. To sana ce wai ya ga abin da aka yi wa Buhari Nasa'i, ya ga abin da aka yi wa Hakim. Fala adari, Ni ban sani ba kaifa ya tajasuru ala misal hadhihi maqala, ya zan dinga wato ƙarfin rai ya faɗi irin wannan magana, waƙa annahu yuhaddisu subyana, kai ka ce yana magana da ƙananan yara. La'annahu ya'rifu yaqinan, ko da ke hakan ne da ma ko ya sani yaqinan cewa annal gauga allazina ma'ahu, wannan wawayen da suke tare da shi, yasihuna bi sayhatihi, ihu za su yi da ihunsa kawai. A barka sai ta Allah ta yi ba nan da kai wala tani yaki ya ce mu ko wala ya ba suna maqalatu, amma ba mai binciken me ya ce, ba mai zuwa ya duba littafi. Yau makarantar da ba san ba taɓa zuwa an ce guri kaza za ta tashi ba, ai babban tashi hankali bai wuce wannan ba. Ba wanda ya san a ina za ta tashi, kawai dai an kwana a cin mutunci ga wane, wa shekari za ta tashi kan cin mutuncin wani, shikenan kawai. Wala ya ba suna maqalatu, ba za a bincike me ya faɗa ba. Wa amma na hannu, amma mu alhamdulillah mune wa Allah godiya, falasna muqallidina taqlidan ama la lahu wala li ghairihi. Mune wa Allah godiya ba ma yin taqlidi taqlidi na makanta, ba mai masa shi dan tamori, wala li ghairi, ba mai wani kuma, eh, ba mai wa wani ma. An fahimta ko? Kuma wannan duk matsayinsa a gurin mu, an fahimta ko? Wanda zaka yi wa taqlidi kai tsaye shine annabi Muhammadu. Amma duk wanda ka sani mai matsayi a gurinka, akwai gurin da za ku yi daidai da shi, akwai wanda za ku saba da shi. To wannan shine ka'ida ta wato daidaituwa. Allah ka sa mu dace. Wa amma qauluhu, amma faɗin sa da ya ce innahu lam yukharrij li sayyida Khadija, wai bai fitar da hadisin na Khadija ba fi kitab manaqib, a cikin littafin manaqibi, fa hadha shay'un mudhik, wannan abu ne mai ban dariya. Wa yadhkirni huna hadha qawl al-qa'il, wannan yana tuna mun faɗin mai fada da yake cewa idza ma qatalta shay'a ilman fa qul bihi wala taqul shay'a alladhi anta jahilu. Faman kana yahawa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adari usibat maqatil. Yace duk inda in ka idan ma qatalta shay'a ilman, in ka gama sanin abu ta kowane ɓangare, to fa qul bihi, ka dora magana akan sa. Eh, ka san ko ta ina aka biyo ma aka yi ma tambaya, zaka yi ba da amsa akan wannan abun, to yi magana akan sa. Wala taqul shay'a alladhi anta jahilu, amma ba za ka faɗi abin da baka sani ba, abin da baka sani ba ka faɗe shi. Faman kana ya hawa an yura mutasaddaran, duk wanda yake so a gan shi shine a gaba a ko ina a cikin ilimi, amma kuma waya karahu la adari, amma bai san ya ce bai sani ba, komai ya sani, to usibat maqatilu, an kama makasarsa. Duk mutumin da aikinsa kenan bai taba cewa la adari ba, ban sani ba, shi komai ya sani, to na bincike shi. Allah ka kiyaye mu. Wal qa'il, haka nan wato mai faɗin nan ma yana tunasantar da yake cewa idza kunta la tadri wa lam taku bil ladzi yusailu man yadri fa kaifa idan tadri, jahilta wa lam ta'lam bi annaka jahilun, faman li bi an tadri bi annaka la tadri, idza jita fi kulli al-umuri bi gummatin fa kun hakaza ardan yadaka allazi yadri, wa min a'jab al-ashiya'i annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Wato wannan jahili markabi kenan ko? Allah ka kiyaye mu. Ita idza kunta fi la tadri, in ka zamanto baka sani ba, walam taku, sannan baka zamanto bil ladhi yusailu man yadri, baya tambayar wanda ya sani, fa kaifa idan tadri, ya zai ka sani? Jahilta, kai ka jahilci ilimin, walam ta'lam bi annaka jahilun, baka san kai jahili ba ne ba. Fa malli bi an tadri bi annaka la tadri, ya zai ka kasancewa kai baka sani ba? Idza jita fi kulli al-umur bi gummatin, idan komai ka zo masa da rufi a cikin kowane lamari, fa kun haka za arda, to zaka zamanto ƙasa, ya ɗakan lazidari, wanda ya sani shi zai taka ka. Wa min ajabal ashiya'i, ina daga mafi ban mamakin al'amura, annaka la tadri, gashi kai baka sani ba, wa annaka la tadri bi annaka la tadri, sannan kai baka san kai baka sani ba. Dama an ce jahili kala kala biyu ne ko? Akwai jahilin murakkabun, akwai kuma jahilin basidun. Shi jahili basidi shine wanda idan bai sani ba zai yi tambaya. An gane ko? Yawwa, bai sani ba, ko kuma a tambaye ce a ban sani ba, to nan basidi ne. Amma jahili murakkabi, ana ji ko? Shine bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Yawwa, kinkima maka abu ya faɗa, sana a tuntube shi ya ƙara shafto wani abin ya ƙara. Ma nan jami'a Allah ya masa rama, yake ba mu labarin wani wayan tambaye shi, an ce masa a cikin risala ne an zo wajen wa khimarun ta taqannau bihi. Eh, kaga khimarun ɗin akwai ɗigo akai ko? Sai ce da jaki. Jaki shine mara ɗigo ai ko? Amma khimar marfin kai kenan, mayafi mayafi. Sai ce wa khimarun, sai mutum ya ce da jaki ta taqannau bihi, da za ta Rataya shi a kanta ta sallah. Sai ce algaba ta malam jaki ce baka san matan sahabbai ƙarfi ne da su ba. Wai kaga shi sai ɗauka wato ƙara ma fito da abin fili ke yi. To ha kawai ai la aka samu a wani babi aka samu dan kana da ƙarfi ka ɗauko wani abu mai yayi karata a cikin kai sallah shi. To zo haka shine wannan matsala, Allah kai mana magani. To faqad bawwaba al-Bukhari, Bukhari yayi babi fi kitab al-manaqib, a cikin babul manaqib wasan mahu yayi babi ya ce masa babu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, babin aurar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ga na Khadija wa fadliha radiyallahu anha, da falalata Allah ya jin kai gari Allah ya dare ita. Kaga shi akwai falalata ta kenan ko? Sun masaka hadisan, sannan Bukhari ya rawaito hadisi lamba ta 3815 an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce khairu nisa'iha Maryam, fiyayyen matan zamaninta na Maryamu. Ma'ana a zamanin na Maryamu ba sama da ita. Wa khairu nisa'iha Khadija, amma zamanin na Khadija ba sama da na Khadija, Allah ya kare da gare ta. Wa badahu, bayan nan ya kawo hadisi mai lamba 3816 da kuma 3817. Wa fihi bisharatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laha, a ciki akwai bishara da manzo Allah ya ga na Khadija bi amrin min Allah, da umarnin Allah cewa bi baitin min qasabin fil janna, an mata wani gida na diamond na lu'ulu'u a cikin aljanna. Wa gairu zalika min hadisi manaqib, don wannan daga hadisi na manaqib da aka faɗa Nana na Khadija, Allah ya kare da gare ta. To wallazi yakshuru an yabal qari, abin da zai faranta wato zai sa wato haƙora na mai karatu si fara, ana jigo annani lamma radatu alaihi bi hadha alqawl, cewa yayin da ne wa dan tamori raddi da wannan magana, na yi masa raddi a magana ko fi muhadarati, a cikin muhadarar da muka yi inda ba kasa ce ko kala sai ce innahu lam yaqul laysa laha hadithun fi Sahih Bukhari, ya ce ai ba ta yi wai bai da hadisi, bai ba ta da hadisi a cikin Sahih Bukhari ba, lakin kala sai da cewa ya ce laysa laha zikrun fi kitab al-manaqibi, ba ambace ta a cikin kitab al-manaqib ba, fa in wujida fil manaqibi faqad kadhaba, ya ce in an duba an gani a cikin manaqib akwai to yayi ƙarya. To dama wannan ƙarya ai ma alami su litu adul kadhib ko ba kan misalin sa ake irga ƙarya ba. In an ce zaka dinga irga ƙarya ta dan tamore ai sai ka gaji. An fahimta? Yawa sai ya ka gama kaf sai ki ma wata ce to ga wata kuma ka manta baka rubuta ta ba. Yawa fa zada dina balla, sai ƙara wa taban wato sai ƙara masa balla wato danshi, hatta Arafa man kana muttabi'an lahu min qablu, har sai da wanda ya kasance yana bin sa a baya ya gane shi. Listibanati kazbi ya taɓa gaya mana ko a karatukan baya can, wato wani bawan Allah daga dalilin da yasa ya fanɗare masa a wancan lokacin, cewar da yi kwata-kwata Turmuzi bai kawo manƙaba ta sayyidina Muawiya ba. Muka kawo babi, a ga babi na musamman da Turmuzin yayi cewar gashi ƙarara yana faɗa falala ta falala Muawiya. To kuma sai gashi ya tabbata haka. To wannan bawan Allah abin da ya faru da kansa yake cewa wallahi da shi a iya zatansa babu wannan, amma kuma sai gashi abin ya tabbata, sai ya zama abin da aka faɗa gaskiya ne, cewa akwai wannan babi na musamman fadalu sayyidina Muawiya a radiyallahu min fadail Muawiya radiyallahu anhu, kuma gashi an kawo abin da aka faɗa na falalar tasa da abin da Allah ya bashi. So haka shi falala akwai. To wannan ne yasa wannan bawan Allah ya tuba gabarin dan tamore ya kuma dawo kan hanya, kuma har yanzu alhamdulillah yana nan masha Allah. Tun ma kafin dan tamore ya koma kan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi kawai iya sayyidina Muawiya yake zagi da sauransu. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka a kala ya ce inna lam yaqul ko fa in wujida fa kaza fa to sai haka sai kare ta fito fili, hatta Arafa man kana muttabi Allah min qablu listibanati kadhibi, saboda bayyana ƙaryarsa au jahali ko jahilcinsa, falyakhtar, to a nan sai ibn cika izaba, fa inna ahadahuma murrun wal aharu khandalun, wato ɗaya daga cikin su madaci ne, ɗaya kuma guna ne. Wa amma da awahu, amma da awar dan tamore, annal bukhariya, cewa Bukhari ga maza aba dalibin, wai ya soki Abu Talib da yarda nawasib, wai dan ya farantawa nasibawa. Ka san muna da saɓani ko tsakanin tafarkin sufaye, ko da su ma din ba kowa ba, tafarkin sufaye da tafarkin malaman hadisi, ko kuma a zamanance ka ce a wannan lokacin a tafarkin izala akwai saɓani tsakaninsu da sufaye game da Sayyidina Abu Talib, baban Sayyidina Aliyu, shin mumini ne shi ko ba mumini ba? An gane ko? Ma'ana musulmi ne shi ko ba musulmi ba? Fa haza qaulun mardudun. Saboda magana da to sai istiglali, ina fatan gani, sai istiglali ga irin wannan matafiyar dan sabanin da ake da shi, sai kawai ya ce ba wata magana a wato Sayyid Imam al-Bukhari ya soki Abu Talib dan me? Dan ya faranta wa Nasibawa, makiya Sayyidina Ali, makiya a ahalin gidan manzon Allah. To fa hadha qaulun mardudun batilun, wannan zance ne abun raddi gare shi, batilun kuma batacce. Wa qad sabaqa butlan nazirihi qariban, kuma ba mu jima ba da ɓata irinsa a baya. Qadar wal Bukhari, Bukhari ya rawaito ma saha indahu, ya rawaito abin da ya inganta a gurinsa, wa asbatahu fi kitabi, ya kuma tabbata shi a cikin littafinsa. Wala nashukku fi sihhati isnadihi, kuma ba mu yin kokonto a cikin cewa isnadin wannan hadisi ingantacce ne, illa annahu aradahu ma huwa asahu indahu, sai dai wato ma huwa asahu indana, abin da ke mafi inganci a gurin mu shine ya masa mu'arada, mu a iya fahimtar mu. An gane? To wa mimma la budda min izharihi fi hadha al-maidan, yana daga abin da wajibi ne mu bayyana shi a wannan bigire, anna hadha al-hadisa, wannan hadisi, min makhtalafna fihi ma al-wahabiyya qadibatan, yana daga hadisin da muka saba da shi tsakaninmu da wahabiyawa kai tsaye, wa ba'd ulama da kuma shashin malaman hadisi. Fa inna na ma'ashar sufiya, domin wato a ɓangaren sufaye, lam yasbut indana kufur Abi Talib, kafircin Abu Talib bai tabbata gare mu ba. Bal na tarif bi annahu mu'min, muna furta cewa mu'mini ne shi. Wala na dalail qat'iyya min alquran wal ahadisi, muna dalilai wanda suke yanke daga alqur'ani, daga hadisan manzo Allah. Fa min dalilina, daga cikin dalilan mu, qauluhu ta'ala, fadan Allah da yake cewa ma salakakum fi saqar, ana tuhuma tambaye yan wuta, me yasa kuka shiga cikin sakara? Qalu, suka ce lam nakum minal musallin, ba mu kasance cikin masu sallah ba, wa lam nakun nud'imul miskin, ba mu kasance masu ciyar da miskinai, ma'ana ba ma zakka kenan. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, idan aka zo ana kutsawa cikin wasu al'amura, mu muna kutsawa tare da masu kutsawa. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, suka ce sun kasance suna sarefanta da ranar tashin alkiyama, hatta a tada yaqin, har sai da mutuwa ta zo ta same su. Sai Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton mai ceto, ceton masu ceto ba su amfana da su ba. To sun ma shafa'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi Abi Talib, sai ku gashi manzo Allah ya yi ceto ga Abu Talib. Ashe kaga tunda an ce kafirai fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ashe kaga tunda aka ce Abu Talib ceto ya same shi, ashe shi ya saba da su kenan. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya faɗa cikin Zadul Masir, ya ce wa hadha yadullu ala naf'i shafa'ati liman amana, cewa iya amfanin ceto ya tabbata ga wanda ya imani ne. Sannan sun mawajadna a hadisi siha, muka samu su hadisai ingantattu, a tushiru, tana shiryawa, ila anna shafa'ata tanalu Aba Dalib, cewa ceto zai samu Abu Talib. Minha, daga cikin hadisan, ma rawahu al-Bukhari, abin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ma, annahu, cewa shi sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa zukira indahu ammuhu, an ambaci amminsa Abu Talib a gurinsa. Aka ce ya Rasulullahi, ya kake gani game da Abu Talib? Fa qala, sai manzon Allah ya ce la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyamah, ta yi ceto na ya same shi ran alkiyama. Fa yuj'alu, sai a sanya shi fi dahdahin minan nari, a can wato burbushin wuta, saman wuta kenan. Ya buluka abaihi, zai zamanto yana isuwa zuwa ga kab idan sawunsa. Ya gali minhu dibagu, daga nan kuma za a samu wato olosa za ta dinga tafarfasa. Fa in kila, idan an ce hadha la hujjata fihi, wannan ba hujja cikin sa, li'anna annabi sallallahu alaihi wasallama, domin annabi a nan wajen abbar bi lafzin min alfaz tarji, an ji manzo Allah ya magana da lafazi daga lafazin na tarji, ko ma'ana a insha wato da Allah, shi da Allah ya lafazi ne tarji ta yi kenan ko. Fa qala, ya ce da Allah, qultu, sai ce at-tarji min annabi sallallahu alaihi wasallama maqbulun qat'an, ai shi tarji daga manzon Allah karbabbe ne kai tsaye, ba wata magana. Wa misluhu ma qala li ahli Badr, irin wannan ne abin da manzo Allah ya faɗa ga mutanen Badar, mukhadiban Umar, yana zance da Sayyidina Umar, fi ma rawal Bukhari, a cikin abin da Bukhari ya rawaito, ya ce aw laysa min ahli Badrin, akan maganar wannan kenan ko mutumin nan ya sunansa wanda aka je ya kai takarda, Hatib dan Abi Balta'a ko, Yawwa, da ya kai takarda, tura takarda zuwa Makka, manzo Allah ya sa aka je aka kamo wannan mata aka duba. To shine sai a wajen Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ƙyale nan sare mawuya. Sai manzo Allah ya ce, awalaysa min ahli Badar? Ai shi dan Badar ne. Wa ma yudrika, wa isar da kai, la'alla Allah iddala alaihim, tayu Allah ya iddala gare su. Fa qala i'malu ma shi'tum, ya ce ku aiwatar da abin da za ku yi, faqad awjabtu lakumul janna, na wajabta muku aljanna, ma'ana aljanna ta tabbata gare ku. Wa kulluna ya'rif bil yaqin, dukkan mu mun sani ta hanyar yaqini, anna ahla badrin kullihim ashabul janna, cewa ahla badrin, mutanen Badar, kullahum gaba ɗayan su ashabul janna, yan aljanna ne. Walam yartadda wahidun minhum mu'jizatan lahu sallama, ba a samu ɗaya da yarda ba a cikin su, wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Wa mislu kathirun fi nusus shari'a, irin wannan da yawa a cikin annusus shari'a za ga rubuta shari'a ko, to wannan kuskure ne, shari'a ya kamata ya zama ba shari'a ba. Wa mimma yadullu, ina daga abin da yake shiryawa, ala nafi shirki ala an Abi Talib, cewa Abu Talib ba mushriki ba ne ba, wa isbati annahu dahilun fi shafa'a, da kuma tabbatar cewa shi mai shiga ne cikin ceto. Ma rawahu Ibnu Sa'd fi Tabaqatul Kubra, abin da Ibnu Sa'd ya rawaito a cikin Tabaqatul Kubra bi isnadin sayyin, qala akhbarana Affan bin Muslim qala akhbarana Hammad bin Salama an Sabitin an Ishaq bin Abdullah bin Haris, wato al-Hashimi kenan, qala qala al-Abbas, Abbas ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, atar juli Abi Dalibin, kana ƙaunar wani abu ga Abu Talib kuwa? Qala, sai manzon Allah ya ce, kullal khairi arju min rabbi, mana dukkan alkhairi nake ƙauna daga Ubangiji na yi wa Abu Talib. Da kaga a faɗa haka ga wanda ke ba musulmi ba, a faɗa haka a kansa. Wa min dalail ala zalika, daga dalilai a cikin wannan, ma qala li shaykhi Malam Aminu Sanda, abin da Malam Aminu Sanda ya gaya mun rahimahullahu, Allah ya jin gare shi, annahu, cewa sha'anin da lamarin, lam yurwa, ba a rawaito, anna Fadimata, cewa na Fadima binta Asadin, wato ya Asadu, fara katu, ba a rawaito ta rabu da manzon Allah ba. Ana jigo wala khilafa fi islamiha, amma wannan kuma babu sabanin cewa ita musulma ce. Wa malum fi shari'a, abu ne sananne a cikin shari'a, annal mu'minata, cewa mace mu'mina, la takunu abadan ta zaujin kafir, bata taba zama ƙarƙashin miji wanda yake kafiri ba. Ai da zaran mutum ya kafarta, mata ta rabu da shi, ko ba haka ba? Shi sai mai lawal da yake cewa a cikin babun ridda da ya faɗi cewa wa asqalat salatan wa siyaman wa hajjan taqaddama. Ana jigo? Ai aure ma ya shiga ciki. Mutum yana cewa ya kafa ya ridda, to yanzu in ya da musulunci sai an sake sabon ɗaurin aure tsakanin sa da matarsa. Saboda me? Ai a wannan lokacin da ya riddar matan musulma ce, shi kuma ya yi ridda, ba aure tsakaninsu yanzu. Yanzu kuma sai musulunta, to sai a sake sabon ɗaurin aure. Irin yadda yanzu komai za a sake dawo da shi sabo gare shi. Shekarar 50 a duniya, ya yi sallah ta shekara 50 ko? To wannan shekara 50 ɗin duk babu ita yanzu. Askarar salatan kenan. Wasu yaman hajjan takaddama, komai da ya wuce na gaba ya rushe shi baki ɗaya. To, wa min ulama'ina, daga cikin malamanmu, man yusbitu, akwai wanda yake tabbatar da anna Aba Dalibin, cewa Abu Dalibin na laqabi shahadatain, yayi furci da wato a kalmar shahada guda biyu. Bima rawahu al-Baihaqi fi dalail, daga abin da Baihaqi ya rubuta a cikin dalailun nubuwa, a qala, ya ce akhbarana Abu Abdullah al-Hafiz qala hadathana Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub qala hadathana Ahmad bin Abdul Jabbar qala hadathana Yunus bin Bukair an ibn Ishaq qala hadathana Abbas bin Abdullah bin Ma'bad an ba'd ahlihi, daga shashin ahalinsa. To yanzu na ayan sami bahami ko a isnadin an ce an ba'd ko an sikati, ba mun sha magana kan sikati inda ba na Maliku cewa wannan ma ba zai karɓi sai an tabbatar da waye shi tukunna ko? To bari nan wannan ya ce an ba'd ahlihi, daga shashin ahalinsa. To haza aqwa ma du'ifa bi hadha al-asar, wannan shi mafi ƙarfin abin da aka raunana wannan asali da shi. La li jurhim fi ahadin min ruwati, ba wai dan cewa ɗaya daga marawaitan hadisan akwai mai rauni ba, bal bi hadha al-ibham, bar dai an raunana shi da wannan ibhami ne. Wa amma shahadatul Abbas, amma shaida Abbasu a nan fi hal kufri, a halin kafin ya musulunta, faqad yakunu addaha ba'da Islami, ta ya ba da ita ne bayan musuluncin sa. Falizalika rawa anhu Ibnu Abdullahi bin Abbas, wannan ne ma yasa ɗansa Abdullahi bin Abbas ya rawaito da gurinsa. To an Ibn Abbas qala, Abdullahi bin Abbas ya ce lamma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Dalibin fi maradihi, yayin da manzo Allah ya zo don Abu Talib a cikin rashin lafiyarsa, Qala lahu, sai ce da shi, ai am, ya kai amina, qul la ilaha illa Allah, ce ni la ilaha illa Allah, astahillu laka biha shafa'at yawm al-qiyamah, wanda zan halatta maka ceto ran al-qiyama. Fa qala ya ibn akhi, sai ce ya kai dan uwana, wallahi na rada da Allah, laula an takuna subbatan alayka, ba dan kai zamanto abin zagi gare ka ba, wa ala ahli baitika min ba'di, sannan ga ahalin gidanka bayana, ya rauna anni qultu ha jaza'an, sanan ganin wai cewa na faɗi saboda tsoro, hina nazar biyal mutu, yayin da mutuwa ta zo mun, la qultu ha, da na faɗi ta. Yace la aquluha illa li asurruka biha, ba zan faɗi ta sai dan faranta maka ya rasulullahi. An gane ko? Falan ma saqula Abu Dalibin, yayin da Abu Talib ya fara nauyi, ma'ana ran ya fara fita, ya fara zuwa kenan taraki, to ru'iya sai aka gan shi yuharriku shafatai, yana motsa dimbarin bakinsa. Fa asga ilaihi al-Abbas, sai Abbas ya wato jingina kunnensa zuwa gare shi, liyastami'a qawlahu, dan ya ji abin da yake faɗa. Farja al-Abbas anu, sai Abbas ya dawo, fa qala, ce ya rasulullahi, ya makin Allah, qad wallahi qala al-kalimatu allati sa'altahu, wallahi na ji ya faɗi wannan kalmar da kace ya faɗa. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lam asma, sai annabi ce ai ban ji ba. To wa awrada hadha hadisa jam'un min ulama'i, malamai da yawa sun kawo wannan hadisin a littafin su. Minhum muntaqidun lahu, akwai wanda yake intiqadi da shi, wa minhum musallim, akwai wanda yake taslimi mi kauya, wa minhum Ibn Hisham, a cikin masallama wannan ko akwai Ibn Hisham a cikin Siratul Nabawiyya, wa minhum Ibn Kasir, a cikin malaman akwai Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, da kuma Abu Fida Ibn Shahin Shah a cikin Al-Mukhtasar fi Akhbar al-Bashar. To malamin da baka motsa ba akan wannan suna, har da an faɗi sunaye Shahin Shah, ka taɓa jin wannan suna? Daga cikin malaman Indiya ne ko? Eh, wazada har ma ya ƙara shi wannan malami, ana ji ko? A juz'in farko shafin 120 ya ce lamma bashar al-Abbas, yayin da Abbas ya masa bishara bi annahu qala al-kalima, cewa ya faɗi wannan kalma, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce alhamdulillahi allazi hadaka ya am, godiya ta tabbata ga Allah da ya shirye da kai ya kai amina. Wa minhum, a cikin wayannan malamai dai da suka kawo wannan sira akwai Ibn al-Burhan a cikin Siratul Halabiyya, wa minhum Ibn Sayyid an-Nas a cikin Uyun al-Athar, wa qala, shi kuma Ibn Sayyid an-Nas yake cewa kaza fi riwayat Ibn Ishaqa, sai ya rawaito haka ya zo a cikin riwayat Ibn Ishaqa annahu aslama inda al-maut, cewa ya musulunta a wajen mutuwa. Wa minhum al-Qustalani, akwai Qustalani a cikin Mawahib al-Ladunniya, wa qala, shi kuma sai yake cewa qala al-Bayhaqi, Bayhaqi ya ce innahu munqati'un, wannan hadisi munqati ne, wa ujiba anu, amma an bashi amsa. Ana jigo wannan Qustalani yake ba wa Bayhaqi amsa da anna shahadatul Abbasi li Abi Dalibin, cewa shaida Abbas ga Abu Talib law adda ba'da ma aslama, da ya ba da ita bayan ya musulunta, kanat maqbulatun, zai zama karbiya ce a wannan lokaci. Walam turadda, ba za a raddinta ba, bi kauli sallallahu alaihi asma, da faɗin manzala ta bin ji ba. Ma'ana a nan wajen ya faɗi ta ne kafin ya musulunta kenan. La'anna shahid al-adal, domin shaida adali, idza qala sami'tu, ya ce na ji, wa qala man huwa adal min, wanda ya fi shi adalci ya ce lam asma, ban ji ba, ukhiza bi qawli man asata sama, sai a karɓi, sai a riko da faɗin wanda ya tabbatar da jin. Walakin al-Abbas, sai dai Abbasu shaida bi zalika qabla an yuslima, yayi shaida ne da wannan kafin ya musulunta. Qultu la shakka anna hadha al-hadisa, ba shakka wannan hadisi min ad-dalil al-marjuhi, ina daga cikin dalilai wayanda suke ababen rinjaye, ba wai mai rinjaye ba, an gane ko, ababen rinjaye. Me yasa? Li mu'arabatihi ma fi sahihi, saboda yayi mu'araba da abin da ke cikin sahihi, ko ba haka ba? Walidhalika, to dan haka ne astadillu fi hadhihi mas'ala bin nass al-qat'i wa huwa al-Qur'an. Shi sa nan wannan sai muka bauta da nassi kadai wanda shine Qur'ani. Kaga kada a ce a kallon abin da kyau, karatun mu na baya na muwadda ko ba mun kawo hadisi ba wanda Bukhari da suka rawaito daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, yana cewa a annabi baya daga hannu a wajen sujada. Sai muka kawo abin da Albani ya kawo da shi cewa ga hadisi a cikin sunan, shi kuma annabi yana daga hannu a cikin sujada ko? Sai muka ce to in ba tarjihi a nan wajen dole a rinjayar da ruwayar Bukhari Muslim akan ruwayar sahih, akan ruwayar ashabu sunan ko? To haka nan ma wannan hadisi marjuhi ne li mu'aradati ma fi sahih, saboda yayi mu'arada abin da ke cikin Sahih Bukhari. Hadisin Bukhari wanda Sa'id dan Musayyib dan Hazan wanda ya rawaito daga babansa, shine ruwaya tasa tilo ƙwaya ɗaya tak da ba a taɓa samun ta ba a cikin Bukhari banda wannan ruwayar. Har ruwayar baban Sa'id ibn Musayyib ba ta magana baban Sayyidina Aliyu, ruwaya sai ƙwaya ɗaya tak a cikin Bukhari, babu ita daga ita, babu ita, babu wata kuma.
To kaga a nan wajen ta zo cikin Bukhari, an fahimta ko? Sadaka tafi wannan. Sadaka mu yanzu da me muke cewa aradahu ma huwa aqwa minhu? Shine bin nass al-qat'i wa huwa al-Qur'an. Wanda ga su hunaka aqabatun ukhra, akwai wasu Aqaba daban a cikin shashin ayoyi, wato haula hadhihi al-mas'ala. Qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kar ku jibinci mutanen da Allah ya fushi da su. Qad ya isu min al-akhirati, wanda sun ɗebe ƙauna daga lahira, kama ya isal kufar min ashabil qubur, irin yadda kafirai suka ɗebe ƙauna daga ma'abota kabarruka. An gane? To ma'ana ba ku ba kafirai kenan. Dan ga qauman ghadiba Allahu alaihim, ai mun san su ko? Yawa, arna kawai shikenan. Gairul maghdubi alaihim yahudu wala dhalina nasara. An bayyanta ko? To wa qala aidan, Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda da kafirci ga bayansa ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir. An gane? Ba za ka samu mutane wanda suke yu'minu billahi wal yawmil akhir, sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, yuwaduna man hadallah, suna yin ƙauna ga wanda ya bauɗewa Allah wa rasulahu, ya bauɗewa manzon Allah, walau kanu aba'um, ko da iyayensu ne, aw abnahum, ko da iyayensu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratu, ko da danginsu ne. Za ga mumini na ƙwarai ba ruwansa da wayannan in dai sun bauɗewa Allah, sun bauɗewa manzon Allah. Fazil ayat, to wayannan ayoyi tadullu ala wujubi qad'il alaqa ma al-kuffar, tana wajen tana shiryewa bisa a yanke alaka da kafirai ayyan ma kanu, ko ya suke, sawan kanu aba'an aw ajdadan, iyaye ne ko kakanni ne. Hatta qala Allah fi ayatin ukhra, har sai Allah ya faɗa cikin wata ayat daban ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To summa wajadna ayatan ukhra fil qur'ani, sai muga wata aya kuma daban a Qur'ani, yusbitu Allah fiha mahabbata rasulihi sallallahu alaihi wasallam la Abi Talib. A cikin wannan aya Allah na tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Abu Talib. Fa qala azza min qa'il innaka la tahdi man ahbabta, ya rasulullahi, hakika baka shirye da wanda kake so. Wannan ahbabtan duk malaman tafsiri sun haɗa kan cewa lamirin ahbabta, an gane ko, wato yana zuwa ga manzon Allah domin shine mukhadabi. An gane wane ne wanda manzon Allah ya so? Shine Abu Talib. Duk malamai sun faɗi wannan. Fasa bi hadha an-nass annahu ahabba Abu Talib, sai ta wannan nassi cewa manzon Allah ya so Abu Talib, fanta fal kufra minhu, sai zaman to ba kafirci ba ne, ba kafirci tare da shi, saboda ayoyin baya sun yi magana bayar za a yi mumini iso kafirai. To kuma ga Abu Talib, nassin Qur'ani, ba wai hadisi ba, ka hadisin bai inganta ba, a Allah ne faɗa, ya tabbatar da manzon Allah yana son Abu Talib. To fa in qala qa'ilun, idan mai faɗa ya ce istidlaluka bi hadhihi al-aya, ai kafa hujjarka da kai da wannan aya, yubayyinu lana annahu laysa min al-muhtadina, ya shirya da cewa ashe ba shirye ba ne ba, tunda ai ƙarshen aya ko me Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alam bil muhtadina. Wanda yawan tafsiri na mallam man dan jimai da ya mana ana jigo, wato ya ce innaka la tahdi man ahbabta Abu Talib, walakin Allah yahdi man yasha Abu Talib, kuma wa huwa alam bil muhtadina Abu Talib. An gane ko? Yawwa. To ala ayi halin dai ga maganar nan sai ce me a fasa wata naqidul iman, sai zaman to ashe an sami wato kishe imani. Qultu, sai mu ce aljawabu fi ma huwa fiha, amsa kan wannan huwa ma qala wal Fakhr Razi a cikin Mafatihul Ghaib, ma'ana at-tafsir kabir kenan, a juz'i na 2 shafi na 5, ya ce al-mas'alatul ula hadhihi al-ayatu, wannan aya la dilalata fi zahiriha ala kufr Abi Talib, babu dalili a cikin wannan aya akan kafircin Abu Talib. Kaga wannan tafsirin da muka kawo shi daga bakin man dan jimai magashi ta tabbata kenan. To summa hunaka qa'idatun inda al-usuliyyin, sana ko ta ƙa'ida a wajen malaman usul taqdi ala hadhihi al-mas'ala, wata ke hukunci kan wannan mas'ala, wa hiya, ita ce idza waqa al-ikhtilafu badala bihi al-istidlal. Duk lokacin da aka ce an samu saɓani akan mas'ala, to kafa hujja da ita ya ɓaci, saboda za ka hujja da mutum ga mutum kan abu sai ya zama to da ni da kai don mun ittifaki akai. Ina fatan gani. Yanzu misali, a wato dan Shi'a in za a yi muƙabala da shi sai ce ai Kulaini ya faɗa, an bayyanta, sai ta ai Kulaini nan ba mu san shi ba, kai ka san shi. Ina fatan gani.
Kai ka san shi, kai ka karanta shi, mu ba mu san shi ba. Saboda ba za ka kafa wani hujja da shi ba. Da me za ka kafa hujja? Sai aka hujja da abin da kai ka yadda da shi, ni ne yadda da shi. Ina fatan gani. A da wasu masu tasatturi in sun ce sun yi imani da Alƙur'ani namu wanda muke karantawa, wanda farkon sa Fatiha, ƙarshen sa Nasi, ko sun imani da shi, babu ƙare-ƙaren da suke yi a ciki, an fahimta? Sun ce shikenan, a zo a duba a Qur'ani an ce kaza, to sai aka hujja da wannan abu, saboda na yarda da shi, ka yarda da shi. Amma abin da aka saɓani wannan ba za ka hujja da shi ba. To wannan kenan. Fa hadhihi qaida, ita wannan ƙa'ida, la taj'alna najzimu bi kufr Abi Talib, ba za ta ban mu yanke da cewa wa Abu Talib ba musulmi ba ne ba. Wa min zalika, daga wannan, ma zakaru al-qadi Iyad fi Shifa, abin da alƙali ya faɗa a cikin Ashifa a juzu'i na 2 shafi na 4, ya ce alwajhu saniyatu, ko haka ne kuwa, ko da alwajhu sani ne? Eh, ina ga alwajhu sani ne, kuma wani ikon Allah ba taɓa ni ban taɓa ma lura wasu yanzu. Alwajhu sani ita fuska ta biyu, ana jigo ana magana akan imani tukunna, ya kake imani da manzon Allah, imani da Allah. Sai an yi saddiqa bi qalbihi, shine mutum ya gaskata da zuciyarsa, wa yudawila mahalahu, ya zamanto kuma jinkirinsa ya tsawaita. Wa alima, ya san ma yalzamuhu min shahadati, abin da ya zama wajibi gare shi na daga kalmar shahada. Falam yantiq biha jumlatan, bai furci da kalmar shahada ba ko da jumla ɗaya. Walasta shahada fi umri wala marra, bai taba kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba ko sau ɗaya rayuwarsa. Alƙali ya ce fa haza ukhtulifa fihi aidan, wannan an yi saɓani a cikin sa ila yau. Faqila huwa mu'minun, aka ce mu'mini ne, li'annahu musaddiqun, domin mai gaskata manzon Allah ne. Wa shahadatu, ita wannan kalmar shahada, min jumlatul a'mal, tana cikin jumlar ayyuka. Saboda haka fa huwa asim bi tarkiya, sai zaman to mai sabo ne dan ya batta, gayar mukhalladin, ba zai dawo madawami a wuta ba. Wakila, wasu malaman suka ce laysa bi mu'minin hatta yuqarina aqduhu, ba zama mumini ba har sai kudirin aniyarsa ya yi muqarana da wato qauluhu, abin da ya faɗa da bakinsa. To fa hadal qawlu, wannan magana ta alƙali Iyad, wa in kana marjuhan indahu, duk da cewa tana da rinjaye, ma'ana abar rinjaye ce a gurin su malaman tauhidi ko malaman usul, fa yakunu dalilan fi hadhihi mas'ala, sai zama dalili ne a cikin wannan mas'ala. Wa yakunu Abu Talib bidhalika katiman li imanihi, sai zama Abu Talib a wannan lokacin yana mai ɓoye imaninsa ne. Me yasa? Liddala'il marwiyya, saboda dalilan da aka rawaito min aqwalihi, daga zantukansa. Wa qala ta'ala, gashi ko Allah ta'ala ya faɗa, dan mu gane cewa mu'minin ne ya kutum imanu. Allah ya faɗa cikin mutumin Bani Isra'ila, ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bi bayyinati min rabbikum. Jama'a, mu kallon ayar da kyau. Wannan mutumin da ya fito, an ce Habibun Najar ne ko? Mai cewa wato adala cewa qala rajulun, wani mutum ya faɗa mu'minin mu'mini min ali fir'auna, daga alayen fir'auna, ma'ana daga cikin jama'a fir'auna. Tun an zo za a yi wa Annabi Musa abin da aika aika da za a yi ko? Sai ce wato Allah yake ba da labarin wannan mutumin, sai yake faɗa sifan mutumin, sai Allah ya ce ya katumu imanahu, yana ɓoye imaninsa mutumin. Me maƙulinsa? Ya ce a taqtuluna rajulan, yanzu kwa kashe mutum, an ya kula rabbi Allah, dan ya ce Allah ne ubangijinsa. Wa qad ja'akum bi bayyinatin min rabbikum, kuma ya zo muku da shaida daga wajen ubangijin naku. Kaga shi bai ce ni fa na imani ba, ni ma bai ce na bi shi ba, a'a. Kaga a nan munafa yake yi, ina kare Annabi Musa irin yadda Abu Talib yake kare manzon Allah. Fasammahu Allah ta'ala mu'minan, a nan sai gashi Allah ya kira shi da mu'mini, dan ya ce wa qala rajulun mu'minun, haka Allah ya ce. Ma kitmanihi li imani, tare da cewa ya ɓoye imaninsa, wa zabbihi annabiyillahi Musa alayhi salatu wasalam, da kuma yadda ya kare Annabi Musa alayhi salam, kama fa'ala Abu Talib radiyallahu anhu fi zabbihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Abu Talib yayi a cikin kare manzon Allah sallallahu alaihi wa katmihi li imanihi aidan, da kuma yadda yake ɓoye imaninsa har ila yau bai bayyana ba. Fa kullu hadha, duk wannan ya dullu, yana shiryewa ala anna fil mas'alati khilafan, akwai saɓani cikin wannan mas'ala. Wai duk qauluna, abin da yake ƙarfafa faɗin ma'anan wajen, ma ruwiya, abin da aka rawaito, min aqwalihi fi shi'ri, abin da aka rawaito a cikin zantukansa a cikin waƙa, kama ja'a fil Mukhtasar fi Akhbar al Bashar, irin yadda zuwa cikin littafin al Mukhtasar a cikin Akhbar al Bashar na Abul Fida. Me yake cewa? Yace wa min shi'r Abi Dalibin, Yana daga waƙa Abu Talib mimma yadullu ala annahu kana musaddiqan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi wannan majawabin Abu Fida ne, ita cewa abin da yake shiryar da cewa kana musaddiqan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai gaskata manzon Allah ne. Qawlu badan sa ya ce wada autani wa alimtu annaka sadiqun wa laqad sadaqta wa kunta samma amina wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Abu Talib ya ce wada autani ya Rasulullahi, ka kira ni, wa alimtu annaka sadiqun, na san kai mai gaskiya ne, wa laqad sadaqta, kuma wallahi kai gaskiya, wa kunta samma amina, kuma kai mai amintacce ne san macananka. Ina kenan? Ai kaga lokacin da ake wannan madayin samma amina ma kaga a Madina ne. To amma gashi nan yana faɗa wa kunta samma amina wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin, ya ce wallahi na sani hakika addinin Annabi Muhammadu min khairi adyanil bariyati dina, shine fiyayyen addinan talikai dukan su baki ɗaya. Sannan ci gaba da zabbin sa, ya ce wallahi ina ran maka rantsuwa da Allah. To ma wallahi me yasa ba ya ce wallata ba ko wal Uzza ko wa manata ko ba haka ba ne ba? Sai ce wallahi ina rantsuwa da Allah lan yasulu ilayka bi jam'ihim, ba za su sadi zuwa gare ka da taron su ba. Ma'ana duk taron da za su yi akan su zo su yi maka aika aika ba za su yi maka ba. In kan san ma wannan abun, hatta uwar sadafi turabi da fina, sai lokacin da aka sanya na a cikin kabari aka binne ni. In ka an taba ka to wannan ne abin da zai faru. To kaga kuma wannan ai abin a fili yake. Eh, wa ila alqawl alladhi ashartu ilayhi sabiqan, wannan faɗin da na nuni zuwa gare shi min Islami, cewa musulmi ne shi, Malam Shehu Yusuf an-Nabhani rahimahullah. Shehu Yusuf an-Nabhani yayi ya karkata zuwa gare shi a cikin Daibatul Garra bi qawlihi, da yake inda yake cewa wa ata ammahu al-hamima himamun ma li hayy min al-himami hitima'u kana tasan yaqihi aliyatul a'da'i ra'san tahabu ru'asau mustaqiman ala al-wala'i wa lil adla'i minhu ala al-hunuwin hina'u qad ra'a sidqahu bi mir'ati qalbin saqalatha rawiyatun wartiya'u ghayra anna al-khafa'a kana mufidan ربما يجلب الظهور الخفاء مدح المصطفى بنظم ونثر كم له فيه مدحة جراء ولدى الاقتدار أسفا قريشا خير نص فلم يكن إسقاء أوضح الحق في كلام طويل كان في قلبه عليه دواء ومضى راشدا وقد أسمع العباس قولا به يكون النجاء. Yace wa ta amma hul hamima himamun, wato himamun mutuwa ta zo wa amman manzon Allah alhamima mai tsananin soyayya gare shi. Mali hayyin min alhimami ihtima'u, babu wani dan adam da zai sami ihtima'u kiyayuwa, an gane ko, min alhimami daga wannan mutuwa din. Ba wani mai rai zai ce a shi yau ya shiga wani guri ba zancen mutuwa. Eh, ai duniya ma ba ma irin wannan zamanin yanzu mutum ya je mutu ba, so ai sai abin da hali ko. Allah kai mana magani. Saboda ko lata mutanna wayan amarta ma umira Nuhu, ko zaka mutu ko da ka kai shekaran da aka yi wa Annabi Nuhu, ƙarshe dai mutuwa ce. To kana tursan sayyidina Abu Talib ya zamanto silke ne ga manzon Allah, ya ƙihi adatul ada, yana kiyaye manzon Allah gabar abokan gaba, kuma ra'asan tuhabuhu ru'asau, shi jagora ne wanda wato sauran jagorori suke jin kwarjininsa, kowa tsoron sa yake ji. An ce Abu Talib ya to kuma magana ta kare. Mustaqiman alal wala'i, yana madaidaici a cikin soyayyar manzon Allah. Walal adla'i minhu alal hunuyin hina'u, wato dukkan zukata ko kuma ka ce haƙarƙari, wato yana mai wato yana mai tankwara alal hunuwi a cikin sha'anin manzon Allah. Kowa ya kawo da kai saboda kada ya cutu, amma banda Abu Talib, shi ko me zai faru sai ya bayyana cewa ba mai taɓa annabi Muhammadu. Qadara asdiqahu bi mir'ati qalbi, ya ga gaskiyar manzon Allah bi mir'ati qalbin da madubin zuciya. Saqalat harawiyatun, wanda hankali ya wanke wannan madubin, wartiya'u da kuma tunani. Gaira annal khafa'a kana mufida, sai da cewa wannan boyewa da yake yi baya bayyana imanin nasa mai fa'ida ne. An gane ko? Yawwa, rubbama ya jalbu zuhurul khafa'u, domin bayyanawar sai ya janyo abin da dole sai an ban ɓoye nan gaba. Yawwa, da ya bayyana to da shi a cikin duk wannan abubuwan da za a dinga yi, duk cutarwar da aka dinga manzala da sauran sahabbai, da shi za a dinga haɗawa. Amma sai zaman to tunda ya ɓoye to kuma ana jin tsoron sa. Madahal Mustafa bi nazmin wa nasrin, ya yabi manzon Allah da waƙe da kuma rubutun zube.
Lahu fi milatun garra'u, yana da waƙoƙi da yawa garra'u masu haske wanda yayin manzon Allah su. Sai ce waladal ihtidari, ga mahallin shahidin nan. A lokacin da ya zo rasuwa, asga asfa quraishan khaira nafsin, ya tsantsancewa quraishawa nasiha kyakkyawa, falam yakun isgawa, amma ba su ji ba, domin yi musu nasiha su riƙe manzon Allah, su kula da shi, su girmama shi, amma ba su ji ba. Awdaha al-haqqa fi kalamin dawilin, ya bayyana da gaskiya a cikin zance mai tsayi, kana fi qalbihi alaihin diwa'u, wanda ya zamanto wato akwai nadewa a cikin zuciyarsa alayhi a gare shi. Wa madara shidan, Abu Talib ya tafi yana mai shiryayye. Wa qad asma al Abbas qawlan, ya jiyar da Abbasu dan Abdul Muttalib wani zance, bihi yakunu naja'u, wanda tsira da shi ke tabbatuwa. To wa akhiran, a ƙarshe, ukarriru ha anna hadhihi al-mas'ala, ina maimaitawa cewa ita wannan mas'ala min al-masail, ta daga cikin mas'aloli al-mukhtalaf fiha, wanda aka saɓani a cikin ta. An gane ko? Wa zakiru allazina yakhuduna fiha, sannan ina tunasantar da wanda suke kutsa cikin ta, bil kaffi an misliha, su kame bakin su game da ita. Me yasa? Li'annahu iza'un, domin cutarwa ne, yasri ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walizalika, dan haka ne qala Alusi, Alusi ya faɗa a cikin Ruhul Ma'ani, an gane, juz'i na 10 shafi 303, ya ce wa mas'alatu Islami abi islamihi, ya ce mas'alan musuluncin Abu Talib khilafiyatun, khilafiyya ce, ma'ana akwai saɓani. An gane, akwai saɓani, yawwa. Amma dai tunda an ji akwai saɓani, kai mai hankali, ana ji, idan kana cikin tafarkin sufaye wayanda suke ganin cewa Abu Talib ya kuɓuta, mumini ne, ba wata magana, to dama kai ba magana da ake ba. Maganar da wanda ake yi, wanda zai cutar da Abu Talib, domin wannan cutarwa ga Abu Talib tana yin saraya ne zuwa ga manzon Allah. Domin mu auna da kyau, ko a zamanin da manzon Allah yake rayi da Abu Talib ake kai kawon bai imani ba, ko ya yi imani ko bai ba, ai in karɓa Abu Talib a wajen manzon Allah, ka taɓa masa baffa. In ka taɓa Abu Talib kai magana mummuna a kansa, annabi yana jin zafin haka. Saboda me? Allah ya tabbatar mana da manzon Allah na son Abu Talib. An gane? To saboda haka lalle sai mutum yayi iya bakin kokarinsa. Idan kuma kana ganin kai a gurinka hadisi ya inganta a gurinka, saboda haka ba wata magana, kai a gurinka Abu Talib ba zai tsira ba, to ka kame bakinka, shi ya fi zama lafiya. Kame bakinka kawai shikenan. Saboda akwai abin da wato ko gaske ne in ka faɗe shi sai ka samu matsala. Ko gaske ne in ka faɗe shi sai ka samu matsala. Saboda sha'anin manzon Allah girma ne da shi. Sha'anin annabi Muhammad ya wuce lissafi. Eh, yanzu ba nan na karanta mana kissar Sayyidina Ali ba, lokacin da aka ce za a bashi ya Abu Talib, Abu Jahil. Ai ya zo ishawarci manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, an ce za a bani ya Abu Jahil, amma ya kake gani? Ma'ana ya hada ta da Nana Fadima. Annabi ce to ni dai ba zan halatta abin da ba zan haramta abin da Allah ya halatta ba. Allah ya halatta. Fanki ma lakum min nisa'i masana wasu rasa wa ruba, wannan nasi ne kadai, ba wata magana. Sai ce amma ka sani, ba zai yi ka hada yar masoyin Allah da yar makiyin Allah a gida ɗaya ba, sai dai ka saki yar masoyin Allah ka riƙe ka aure yar makiyin Allah. Kaga a nan wajen da sai da Ali yayi kafin ya zo tambayi manzon Allah, ai ba komai halayya ko? To kuma gashi sai izo dan manzon Allah ya ce ya Rasulullahi kaji kaji. To daga lokacin ya zama haramun kuma auren. Wallahi. Saboda shi sha'anin manzon Allah shi ya fi ƙarfin, wato wani lokacin annabi ya ma umarni ka ƙibi, tashi hankalinsa ya wuce, ya wuce, ya wuce lissafi. An gane ko? Fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda haka mu kiyaye kanmu jama'a. Kaga duk abin da zai taba mutuncin annabi ko zai taba daraja ta manzon Allah, to kiyaye kanka, kar ka shiga cikin lamarin nan. Allah kiyaye mu. To ya ce saɓani ne, sai ce wa hikayatu ijma'il muslimina, hikayar ijma'in musulmai Awal mufassirina ko masu tafsiri, ala anna al-aya nazara fihi la tasihu, cewa wannan aya wai ta sauka akan Abu Talib ne bata inganta ba. Faqad zahaba shi'a, ya ce shi'a sun tafi, wa gairu wahidin min mufassirihim ila Islami, da wasu sun ɗeba ɗeba daga cikin malaman shi'a, daga cikin masu fassara, cewa musulmi ne shi. Wadda au ijma'a ayyin mata Ahlul Baiti ala zalika, sannan sun yi da'awa ta cewa ijma'in Ahlul Baiti gaba ɗaya ya tabbata ala zalika, a bisa haka ne. An gane? Wa anna aksar qasaidihi, Sannan mafi yawan kasidinsa tashhadu lahu bizalika, tana shaida gare shi bizalika da haka. Wa kana wa ka'anna man yadda ijma'al muslimina la ya'taddu bi ijma'i shi'a. Kai ka ce wanda yake da awar ijma'in musulmai baya izina da ijma'in shi'a a nan wajen. Wala yaqulu ala riwayatihim, ba kuma ya dogaro a bisa riwayarsu. Summa innahu, sannan hakika sha'an da lamarin alal qawli bi adami islamihi, gashi ma ashe wannan magana da nake faɗa shi ma gashi wannan malamin ya faɗa, ya ce alal qawli bi adami islam, ko da bai musulunta ba, to la yanbaghi sabbuhu wa takallumu fihi, bai kamata ka yi ka zage shi ba ko kuma za ka yi magana ta cikin sa bi fudul kalam, da zance nasarin bahana. Fa inna zalika mimma yata'azzabihi al-alawiyun, ya ce alawiyawa suna cutuwa da haka, ma'ana ahalin gidan manzo Allah ɓangaren Sayyidina Ali, Allah ya yarda shi. Yace bal la yabudu an yakuna mimma yata'azzabihi an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, ya ce ba zai ma yi nisa ba a ce annabi yana cutuwa da wannan zancen. Allazi nadaqatil ayatu bina'an ala hadhihi riwayati bi hubbi iyahu, wanda aya ta tabbatar da cewa yana son sa bisa wannan ayoyin da ruwayoyin da makaranta. Sai ce wal ihtiyadu, kiyayewa, ma'ana mutum ya ihtiyadi, an gane ko, la yakhfa ala zi fahmin, ba zai tsibu ya ba afsa duk mai fahimta. Eh, kai ihtiyadi kawai ka share, misali baka cikin wannan abun to yi shuru bakinka, amma kai abin da zai cutar da manzon Allah kaka yadda ka yi shi. Sannan kan manta a an zo wajen manzon Allah ko annabi ya faɗa yake ga sahabbai a cikin wani hadisi, da hadisin da malaman hadisi sun yi magana kansa cewa sai a cikum Ikrimatu musliman, Ikrima zai zo muku yana musulmi. Annabi ya ce fala tasubbu abahu, ka ku zagi babansa. Me yasa? Saboda zagin ba zai je gurin uban ba, gurin dan zashi. To yanzu a nan wajen sai ka auna, Abu Talib baffan manzon Allah ne, dan uwan mahaifin manzon Allah ne. Ashe shi ma yanzu in ka gaya masa wajen waza shi kenan. In ka duba za ga, in ka ɗauko kiyasi za ga abin duk ɗaya ne. Annabi ya ce Ikirma ɗan Abi Jahal zai zo muku yana musulmi, kar ku zagi babansa, dan zagi ga babansa ba zai je gurin baban ba, gurin ɗan zai zo. Me yasa? Ɗan musulmi ne Ikirma, Abu Jahal ɗin shi kuma ba musulmi ba. To in ka auna hatta ga wanda sai ganin Abu Talib ba musulmi ba, to sai mu auna in ka gaya wa baffan manzon Allah wanda annabi ke son sa, ka gane ai shi yana da bambanci da irin su Abu Lahab da Abu Jahil, ko ba haka ba? Yawwa, amma nan shi fa na daban ne Abu Talib, shi annabi ina son sa in ji Allah, sai ka gaya masa magana, an fahimta ko? To kaga ashe akwai matsala kenan, sai ka kiyaye kanka. Shi zai ce wala ajal ainin ulifa ainu takarrumi ko alfa ainu takarrumi. Wannan wani karin magana ne, ana ji ko? Eh, Laraba suna yin sa, amma mafi yawa za ka a gurin mabota ahlul lahi. Sai Allah yana duba, wato ba wai sai sha'anin Allah ba, ma'anarsa kawai a misali ana yin wani abu dan ana yin wato akwai wani karin magana irin wannan ko, akan bar wani abu dan kunya ko? Yau ana barin halak dan kunya, irin wannan ne ma'anarsa kenan. Saboda yanzu misali an tambayi Ibn Jauzi, aka ce algabata malam, wai wannan karin maganar akwai ko asalinsa a Qur'ani? Yace ƙwarai ko akwai shi, akwai asalinsa a Qur'ani. Yace Allah ya faɗa wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azab in dai kana ciki. Ma'ana idan annabi aka kalla ko ba gane ba, sai aka kiwa ɗan maka azaba kwata kwata saboda manzon Allah. To saboda kaga ashe li ajal ainin ko a ulifa ainin takarrumi kuma alfa ainin takarrumi. To Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya insha Allah. Amin. Amin.